Labarin kuɗi kam yanzu nawa ne? Eh, ba su wuce gram 2 haka ba. Ok, 350? Ok, to guda biyu ne. Eh, zan ba mai gidan ya kawo maka. Akwai cash ne ko transfer? A in akwai cash ɗin ka bashi sai ya taho min da shi. Zan bashi ya kawo maka in ya dawo. Eh, da yake ya ɗan fita, amma in ya dawo ko da zuwa nan da ƙarfe 4 ne in Allah ya yarda, zan bashi sai ya kawo maka. Amma fa ka bashi. Eh, ka bashi, kar ka damu. A'a, ba sai ka min transfer ba, ka bashi cash ɗin. To shi kenan, ba damuwa. To na gode. Ba damuwa.
Ah, Hajiya.
Zan kira. To shi kenan, sai an jima.
Ashe kina ƙasa?
Ka dawo?
Na Allah yayi na dawo.
To sannu da Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya garin, ya aiki? To To madalla. Ai na je na same su. Wato kuɗin hayan ne ba a samu a kan lokaci ba. To sai na ce musu ke dai kina musu haƙuri saboda kin san halin da rayuwa take ciki. Ko ba haka ba? Amma dai ina nan da ake ciki ma ya ce matarsa ce ta haihu. To ban daɗa dai tabbatarwa ba sai da na ga wata mata ta zo ta shiga gidan ta suka gaisa, ta ce ashe an samu ƙaruwa, ya ce an samu ƙaruwa, ta ce Allah ya raya. Kin san mutane wasu lokacin da za a biya kuɗin hayan to sai kuma a haihuwa.
A sai kaga abubuwa ma da dama ma sun zo, ba wai haihuwa ba, sai kaga can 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 maka gashi nan dai abubuwa da yawa. Ba matsala, ka rabu da shi har ya samu.
Yawwa, to wani ɗan haya in wani mutumin mai gida in ya ga ba ɗan ba mai adalci ba ne sai ya ce shi kawai a tashi a bashi. Eh, yake ce wallahi
Ba a yi haka ba, ai dole ka rufa asiri, kai ma Allah sai ya rufa maka asiri.
Haka jikinsa ya kama karma karma, yana kamar cewa zan iya tashi. Sai na ce a'a, an maka dai haƙuri, Allah shi raya. Yanzu dai ya sake ɗiban wata 2.
Wata 2.
Eh, ya ce insha Allah kafin dai in gan shi in Allah ya yarda za ki ji Allah.
To ba matsala, Allah ya kai mu wata 2.
Amin, amin.
Ni ma yanzu waya na gama yi da masu wani zobe nake so zan ba da a bani kuɗin shi.
Na'am.
To.
Ba dai gwalagwalan nan ba.
Eh, ai su hake su wasu guda biyu ne nake so a cikin sai in sai babba. To shine dama na waya da shi nace mishi za ka je ka kai masa.
To ba
To ka shi. A'a, na ci mai nan da ƙarfe 1 ka dawo ka yanzu ka ƙara fita.
A to ni aikin akan haƙƙin ki hajiya me ba zan yi ba.
A'a, nan da ƙarfe
Wallahi yanzu kika ce mun ɗau hanya ka tafi da ka tsalle zan tafi. In kika ce ɗau hanya ka tafi wannan gaban zan tafi. In kika ce mun ɗan bata sai na
To ɗau hanya ɗan bata. Eh. A da a da.
Ai mu ba mu da wasa. Inda aka faɗa shi kenan. Hajiya, ai inda kin san yadda kike a cikin babban birnin zuciya fitar da local government, ƙaramar hukuma da mazaɓu. Ba za ki faɗa haka.
A'a, to sai ƙarfe 4n Allah ya yarda ka huta, ka ci abinci, ka yi bacci, sai ka je ka kai masa. Cash ne zai baka.
Cash ne ko?
Eh, cash zai baka.
Shi kenan.
Sai ka kawo masa.
Kin san cash suna da daɗin riƙe.
Allah.
Allah ya
Ba ka gani na nan.
A na to mu zauna. Mu zauna.
A'a.
Allah mu zauna. Allah mu zauna hajiya. Allah mu zauna hajiya. Hajiya kike nan. Eh, maimakon ki bi ni nike bin ki hajiya. Maimakon ki bi ni nike bin ki hajiya. Maimakon ki bi ni nike bin ki hajiya.
Ba ka da dama.
Haka ne haka ne.
Wallahi kayan kwalliya na ne suka kare, shi nake so ka bani kuɗi in je in siyo.
Kadiran mamari dan wa'ana muhayyan wake har abada ba ka tunanin ki gari iwaye ke ba ki da aiki sai ba ni kaza, zan siyo kaza, zan siyo kaza, abin nan ina ya kare, zan yi ƙunshi, zan yi kitso, zan yi anko. Dan Allah ki dinga da saurara mun ya Rasulullahi.
Wallahi kana bani mamaki. Idan ban ce ka bani ba, wa zai bani? Ka manta a baya na ce ka bani kuɗi zan yi jari ka hana ni? Yanzu da ka bani kuɗin nan, ai da ka rabu da bani banan.
Zan baki jari sai ki fara yin kullisuwa.
Lisuwa kuma, me kuma gullisuwa?
Abin yara.
Yanzu baban na baka wucin nan ba? Kai yanzu baka ji kunya ba?
To ai ma kin siyo ba ki sai da gidan gidan yara suna zuwa suna saya ba. A'a, ka ji mun ce. Kuɗin ka fahimta. Kuɗin nan ba ko sa ake ba.
Ka daina kiran babu, Allah ya wadata ka da shi. Sai dai ka ce ba za ka bayar ba.
Za su yadda za a yi, ki bari in Allah ya sa kuɗina na YouTube. Kuɗin YouTube ina sun an saka mun su, to zan sai in baki.
YouTube kuma?
Ki san YouTube ne? Ba ki san kuɗin YouTube ba. Kuɗin YouTube ba ma ƙasan nan ba ne. Wannan wani mu'amala ce da muke a waje. Ki bari in ya sa an saka kuɗin na to sai in baki.
Ka dai ji tsoron Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam.
Sannu baiwar Allah.
Bismillah.
Sannu zuwa. Sannu zuwa, ya hanya? Lafiya alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya Allah. Sai yanzu aka karasa.
Eh wallahi.
Ai to kina hanya aka gaya min kin taho.
Allah sarki. Ashe malam kuna hango abin da yake nesa.
Ai abin da ya ajiye wa nan kenan. Ba matsala ce akan maganan mijinki ba. Ya kankame komai baya sakar miki. Hakuri amma baya sakar miki komai.
Wallahi malam.
Ai Garzali sai haƙuri.
Ƙwarai sunan shi Garzali. Da sarki.
Ai tun da aka gaya min aka nuna min ku na gan ku yanayin daga yanayin halittar kuma na ce to wannan Garzalin zai gaddama zai ruwa. Hakan da zai ya fiye takurewa a zo a gashi gajere da ɗan faɗi. Sai sa'a.
Ai ni malam so nake zama kawai jani talau. A ce malam miji cefa ne sai ya ƙididdige ba za ka samu ɗan na zubin adashi ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Karki
So nake ya zama jani talau kawai, in na ce zauna zauna, in na ce tashi tashi, in na ce tafi kawai ya tafi.
Wannan aiki ne mai sauƙi. Kun ga wayannan bayan Allah da suke zaune.
A'a to ni malam ina zan gansu? Ai sai ku.
To wayannan zaman jiran aiki suke kowanne a yanda irin aikinsa.
Allah ba abin da nake gani.
Kin ga dukuli can.
A'a.
Shi kawai burinsa ya je kashe aure, to wannan ba kashe aure zai yi ba. Ja'iri. Ke da ya gama sabo nan ai sai ta zillo. Shi burinsa a ce a je a kashe aure. To ba aure za kashe ba. Ja'iri. To kai to ja'iri. Aikin ka ne ai. Eh, aikin ka ne. To yanzu za a yi miki aiki. Eh, aikin ki zai ciwu amma sai an yanka. Za a yanka bunsuru irin namijin tauren nan mai warin nan.
To malam amma dai shi ba zai yi warin ba ko?
A'a, ta abin da ya sa muke irin wannan in mace ta zo da harkar mallaka muke yanka bunsuru taure. Kin san a duk halittun dabbobin nan wanda muka sani na gida ba jarababbe irin bunsuru. To idan aka yi aikin da bunsuru aka yanka su wayannan halittun da ke gani wayanda suke zaune su jinin suke buƙata. Mu kuma naman sai a soya a raba almajirai. Saboda haka yadda yake fitinan akuyoyi yan uwansa to haka shi ma mijinki zai ga fitinan ki. Sai gidan koransa ma. Idan kuma mace ta kawo aiki ita kuma sai in namiji ne ka aiki shi kuma sai mu sa a yanka tinki akuya mace. Eh, ai haka abun yake.
Ikon Allah. To shikenan malam, Allah ya ba mu sa'a, ni haka nake so. Amma sai dai malam ni gaskiya bani da kuɗin bunsu. Tunda na faɗa maka fa mutumin nan fa ko cika fa bana amfana da ita fa.
To ba komai. Abin da kika zo da shi sai ki bayar. In ya so in aka yi aiki aiki ya ci kuma ya zauna zanzan kika fara karɓa. To kuma an banda ke ma da abinki kina mace kin mallaka ce kuka zanzan ai da kuɗi a nan sa. To kamata ya ko kayan ɗaki ki je ki siyar. Idan aka yi aikin kika mallake shi kika same shi kina ce masa ba ni yana ungo kawo ungo sai ki je ki mai da kayan.
Oh eh, haka ne kuma haka ne wallahi.
Amma ni tunda emergency ne sai abin da kika zo da shi zaki bayar sai a fara aiki.
Sansiri yanzu malam ka bani account number ka. Sai in sa maka kuɗin ajiya ni ma.
Ya ba komai to sa ofe.
Yawwa to.
Sa 80 28.
80
Eh, ai ya fi yayi sau yanzu ne shaf shaf an tura. Eh.
To shikenan zan sa maka ɗan Allah ya sa.
To shikenan. Eh. In Allah da za ki gani ba, za ki gani.
Shikenan.
Ai Garzali a duk kina tawa aka nuna min yanayin siffarsa.
Allah sarki.
Eh, kin san dama sai kin yi haƙuri, gajeren mutum akwai faɗin rai.
Shi ma gajere ne ko ce.
Gajeren mutum akwai faɗin rai, kuma gashi kun haɗu. Sai kina ƙasa shi yana ƙasa, kowa yana jin ya isa.
Ashe malam ka bari haka jartarsa.
Kin na ga ko.
Nayi ne malam. To Allah ya rufa mana asiri.
Ko faɗi abin da kuka jiya ne.
A'a malam ba ai rayuwa ana son sirri.
To kuma kuka zo nan ai ba wani sirri kawai sai dai mu abin da muka faɗa kawai shikenan.
To na gode.
Eh, shikenan ka lafiya. To shikenan. Wannan sai da Allah irin wannan ka aure ta ka samu rediyo irin.
Hello? Ya zan ga haka? Ya kawo min tun jiya ni ban ma irga ba sai yau na irga su. Ya na ga 500. A'a. A'a. 500 ne ya ce min saura 200 ka ce za ka cika min. A'a dakata don Allah dakata. Ni fa kaga ba ma irin wannan da kai. Ba ma haka da kai. Shikenan ba komai to rayuwa ce ai. A'a. To ya zan ga abu ɗari.
An ce masara 100 kuma na gaya maka ka.
Hajiya, ana nan kenan. Ni ina ta shewa ta. Kina nan? Hajiya. Shewa kike. Zan je in karɓo saƙon ne.
Wane saƙon fa?
Na wancan kuɗin da kika ce a je a karɓo na wancan ɗan haya.
A'a, ka bar su kawai, na yi waya da su, za su kawo min ma har gida, ba sai ka je ba.
A'a, kin san fa wani lokacin mutane ba a musu haka sai ka yi ƙafa da ƙafa. Ba a barin mutum a ce an zura masa ido yanzu. Zamanin ya riga ya juya, ba irin zamanin baya ba ne. Gara in kana da abu dukiyarka ka bi sawu ka je ka karɓo.
Ka bar shi, mun yi waya da su, za su zo su kawo mana har gida.
To shikenan.
Kuma sannan wannan kuɗin ni na irga su na ga 500 ba su kai ba.
Wani kuɗi? A kuɗin wannan gwalagwalan da na karɓo? Eh, 500,000 ne ya ce zai ba da cikon 200. Haka ya gaya min. Na da kama ya kira waki ya gaya miki, sai da nace kira waki ya gaya min saboda doka irin ta kuɗi. Su kuɗi dama suna da sammatsi, suna da matsala. Gara da ya kira ke gaya miki ya ce ya kira wayar ba ta shiga ba, ni kuma kin san lokacin na manta ba kati a waya.
To shi kenan. Ka bar wancan ɗin, ba sai ka karɓa ba.
Eh. A'a hajiya, a bi shi dai.
A'a, ka rabu da shi, za su kawo min gida.
An ce fa in ka matsa ka matsa dukiyarka, in ka matsa ka matsa abinka, mutane in ka ce za ka yi musu zuru zuru, ka zura musu ido, sai su yi ba daidai ba.
Anya kuwa? Tunda na ce ka bari, ka bari, za su kawo.
To shi ke.
Mun yi waya da su, za su kawo min har cikin gida. Ba sai ka je ba.
To fitar da ya zama dole saboda ina son je in ga Ridwan. Yaron nan Ridwan zan je in gan shi. Ina can wajen kusa da FCE.
To shi kenan, ka gaida shi.
Eh, kin san ya buɗe ofis a nan wajajen, yana kafe, yana kuma harkar waƙe-waƙe. Bari in je in dawo.
Ka gaida shi.
Ya gidan babu dai ba da matsala ku? Amma kai mutum ne sai.
Dan Allah. To alhamdulillah, tunda na dafa abinci ka ci ka ji daɗin sa, ai ni godiya ta ne. Ya ji santin ne haka?
Shukarta ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka.
Na menene, baban Nana?
Kin san lokacin da zan fita ɗazu ban ba da kuɗin cefane ba. To shine yanzu bayan na ci abincin da sai na tuna ta akwai da ce me muke da kuɗin cefanenki, ga kuɗin kenan na baki.
Baban Nana kai. Gashi. Ai tsakanina da kai ba mu haka. Yanzu alhamdulillah, baban Nana. Ai kuɗin da ka bani nake juya su. Ina samu daidai gwargwado. Kaga ko ba wani zance akan don baka ba da kuɗin kayan miya ba ko kayan abinci baka kawo ya mun yadda nake so ba a ce wai sai ka bani kuɗin. Babu shi.
To kina cikin waɗanda za a jera a gara na Aisha. Ranar kiyama.
Allah ya sa.
Dan matar da za ta taimaka wa mijinta ba ta ko ta masa. Ai wannan mata ta burge.
Yawwa Salima. A lafiya lau.
Dama na daɗe ina ta jin labarin ka wannan ne, na ce to ni ma yau bari na yau tattaki in zo in same ka saboda ana ta maganan aikin ka. Na ce to Allah gafarta malam, dama ba komai ba ne ke tafa da ni.
Aiki mai wuya. Ai tun da ki riga kin zo kin yi mai wuya. Ai tun kina bakin ƙofa aka gaya min duk abin da ya kawo ki gaba ɗaya. Ba kan maganar neman aure ba?
Eh, haka ne.
Allah miki farin jinin samari, wannan ya zo, wannan ya zo, amma duk wanda aka ware kuma da an yi magana aure sai abu ya lalace.
Amma malam, ya aka yi ka sani?
Eh to ai ba mamaki ba don kin yi mamaki. Ai mu ne abin da ake cewa yake ji mata kuna cewa kamar yankan wuka, kun fiye kowa faɗa haka. To ai mu muka muke aiki a nan kamar yankan wuka haka abun yake. Eh.
To yanzu malam, menene abin yi?
Dai ina cikin matsala, so nake nema na ɗan yi auren nan, kaga duk ƙawayena suna aure suna bari na, abun bana jin daɗin sa.
To, abun yi shine akwai abubuwa za tare da akwai ƴan su ƴan turarika da ake buƙata za a saya, duk da dai manya ne amma dai ba za su, na san ba za su gagara ba. Akwai kafin kafin, akwai alƙali goma, akwai mai umman, akwai zabarbadi. Ina ga wayannan ma duk sun isa. Idan aka haɗa wayannan sai kuma yanka da za a yi, za a samu shekararrun zakaru. Eh, kaman guda huɗu za a yanka. Kin san kusurwa huɗu kenan. To shine duk za a yanka.
To amma Allah gafarta malam, mu fa gidan mu talakawa ne, ni ba ni da wannan kuɗin da zan
Na sani, na sani, ba komai. Duk abin da ya samu kawai ki bayar sai a fara aiki. Ai za a fara aiki. Aiki ai tunda kika zo din ai sai za a miki. Eh, kar ki damu. Za a yi miki.
Buƙatar ka dai malam aikin nan yanzu.
Amma wayannan kuɗin ai sun yi kaɗan. Idan kuma za a saki a layin masu bashi.
To in Allah ya yarda zan biya. Insha Allah ni dai buƙata ta dai wannan magani ya ci.
Ba matsala, ba matsala. Ai mu burin mu mu taimaka mutum buƙata ta biya. Kuma yanzu aikin da za a yi miki din idan kika yi dace sai kika samu ninkin ba ninkin abin da zaki zo ki biya da shi. Eh, ba komai. Kuma a cikin samarin naki ana fara aikin za su yi ca. In aka yi aikin aka gama, samarin naki a cikin su ko ki ba mu zaɓi mu zaɓa miki ko kuma ke ki zaɓa da kanki.
A'a, ni a zaɓen mun gaskiya. Saboda zaɓi na ai ba zai yiwu.
To shikenan. Shikenan. Akwai Ibrahim a cikin su ko?
Ƙwarai akwai.
To shine mijin auren ki. Wani baƙi amma ya ɗan feki haske.
Gafarta malam, ya aka yi ka san haka?
Kuma yana ɗan shi ba mai jiki ba kuma shi ba ramamme ba.
Ƙwarai haka ne.
To kuma ai ko da ke zan yi mamaki ba don kin yi mamakin abin da zan yi inda ai baki san ni ba, yanzu muka fara aiki.
Alhamdulillah, waraka ta zo min.
Ai tun da kika zo nan maganan wata nasara ko rashin nasara ma ki daina yin ta a nan, nan gidan nasara ne. Eh, nan gidan nasara ne. Maganar rashin nasara ma ba a ba dan ma ke ce ni ba a ma kira mai rashin nasara a nan.
Yauwa, to yanzu menene abin yi?
Eh, yanzu za ki tafi ko gobe ko jibi ne ko gobe dai yamma dai akwai wani turare da za a kawo min daga birnin Sin. Eh, akwai aljani dukuli shi zai kawo. To na wanka ne, sai ki zo ni so ki wankan a nan.
A nan?
Ya. A nan za ki wanka saboda shi yana son matsi. Kin san irin magani irin wannan da shaidanu ba sa so. Kin san irin wannan aljanu sun san ai aljanu ne ke bibiyan ki. To idan kika tafi da shi gida kina ajiye su sace. To amma a nan wane mutum wane aljan. Saboda haka ki zo a nan za ki wanka, duk inda nan ki bai je ba sai a cuɗa miki. Eh, a nan za ki zo ki za ki damu.
To na gode.
To shikenan. Yawwa. Sai kin dawo ɗin.
To sai.
Eh, sai kin dawo ɗin. Sai ki zo ba. Sai ki zo ne ba komai. To shikenan, sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Ya ila. Wai mutane a rayuwa ko da ke bari lissafa ma wai mutane a rayuwa ba za su yi maka dan Allah ba. Yanzu ne haka kawai na tare ki hanya na ce taimaka min da abin da zan ci sai mai babu da ke. Ja'ira ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 6,000. Tan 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 6,000. Allah ya ta kawo ninkin ba ninkin. Ai idan aka ce ku ji za ku gani, mu za ku tarar. Ta kuɗin muna ninkewa. Ba ɗan dabaru ba ne ne. Shi ma wannan ja'irin idan ya zo abokin aiki ce masa zan yi a bashi aka bi. Ina sane na ce sai dai a biki bashi. Ni ko da a gaban sa ya zo na ce ana binki bashi zaki ce fet. Ya san bashi. Allah kai mu gobe ranar wanka. Ina sanar zan aike shi ce ya tafi kasuwan Kurmi ya je so mana wasu ita ciyayi. Dama ya yarda na fi sanin sirrin ciyayi. To da ganganin tura shi kasuwar Kurmi. In ce ka je kasuwar Zabarbaji. Je kewaye kasuwar Kurmi kaf bai samu zabarbaji ba, ina nan kuma ina zabarbaɗa tsiya. Kai mu ranar wanka.
Hello? Ya zan ga haka? Ya kawo min tun jiya, ni ban ma irga ba sai yau na irga su. Ya na ga 500. A'a. A'a. 500 ne ya ce min saura 200 ka ce za ka cika mai. A'a, dakata don Kaga ba ma irin wannan da kai, ba ma haka da kai. Shikenan, ba komai, to rayuwa ce ai. A'a, to ya zan ga abu 500 an ce min saura 100 kuma na gaya maka.
Hajiya, ana nan kenan. Ni ina ce shewa take. Kina nan. Hajiya.
Ina nan.
Shewa kike. Zan je in karɓo saƙon ne.
Wane saƙon fa?
Na wancan kuɗin da kika ce a je a karɓo na wancan ɗan haya.
A'a, ka bar su kawai, na yi waya da su za su kawo min ma har gida, ba sai ka je ba.
A'a, kin san fa wani lokacin mutane ba a musu haka sai ka yi ƙafa da ƙafa. Ba a barin mutum a ce an zura masa ido yanzu. Zamanin ya riga ya juya, ba irin zamanin baya ba ne. Gara in kana da abu dukiyarka ka bi sawu ka je ka karɓo.
Ka bar shi, mun yi waya da su za su zo su kawo mana har gida.
To shikenan.
Kuma sannan wannan kuɗin ni na ƙirga su na ga 500 ba su kai ba.
Wani kuɗi? A kuɗin wannan gwalagwalan da na karɓo? Eh, 500,000 ne ya ce zai bani cikon 200. Haka ya gaya min. Na da kama ya kira ki ya gaya miki, sai da nace kira ki ya gaya min saboda doka irin ta kuɗi. Su kuɗi dama suna da sammatsi, suna da matsala. Gara da ya kira ki ya gaya miki ya ce ya kira wayar ba ta shiga ba, ni kuma kin san lokacin na manta ba kati a waya.
To shi kenan. Ka bar wancan ɗin, ba sai ka karɓa ba.
Eh. A'a Hajiya, a bi shi dai.
A'a, ka rabu da shi, za su kawo min gida.
An ce fa in ka matsu ka matsi dukiyarka, in ka matsu ka matsi abinka, mutane ka ce za ka yi musu zuru zuru, ka zura musu ido, sai su yi ba daidai ba.
Anya kuwa? Tunda na ce ka bari, ka bari, za su kawo.
To shi kenan.
Mun yi waya da su za su kawo min har cikin gida. Ba sai ka je ba.
To shi kenan. To fitar da ya zama dole saboda ina son je in ga Ridwan. Yaron nan Ridwan zan je in gan shi. Ina can wajen kusa da FCE.
To shi kenan, ka gaida shi.
Eh, kin san ya buɗe ofis a nan wajajen yana kafe, yana kuma harkar waƙe-waƙe. Bari in je in dawo.
Ka gaida shi. Subhana. Mutum mugun ice. Ni tun da nake harka da mutumin nan tun kan na aure sisi na bata taɓa ciwo ba. Amma ka je na ce eh wallahi 500 yau ga eh saura 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ɗan adam.
Wannan shine takamar ki na iya girki? Tsakaninki da Allah wannan shine iya girki? Kin yadda miyan nan take? Kamar ni ta da kirgin jaba. Da haka kike takamar kin iya girki? Amma Allah wadaran, Allah wadaran naka ya lalace.
Mai gida, idan so kake ka ci zaka ci min mutunci. Ba wai sai ka zo cin abinci zaka ci min mutunci ba.
Shikenan.
A'a, sai ka ci min mutunci akan abin da kake so ka ci min mutunci. Amma sai ka zo cin abinci zaka ci min mutunci.
Au. Au, ina faɗa kina faɗa.
To,
Ai nace ina faɗa kina faɗa.
ya fi komai sauƙi.
Amma ke biki san halina ba. To bari ki jin gaya miki. Wannan tsiyar ba taɓa min ita a nan gidan ba. Wannan tsiyar da wannan tsiya ta kuma ba taɓa min.
Ni ce tsiyar? Ni ce tsiyar?
Ina faɗa kina faɗa.
To za ka ga tsiya a gidan nan. Za ka ga tsiya a gidan nan. Ni za ka kira da tsiya?
Haba da Allah.
To!
Har ki tsaya kina wani ƙaryar kin iya girki, yanzu gashi baki na kamar na tsotsi jaɓa.
To mai gida, abin da ya bani mamaki, ni da ba dan waya lamba wayata kan in shigo gidanka an ƙwace layi na a gidanmu ba, da na baka lambar baturen da ya bani karramawa ta abinci.
Ke gafara nan. Wanda ya tara mutane a iya bekin har in nuna cewar kin ƙware shine ya fi kowa ƙwarewa a hauka. Idan na san irin wannan girkin za ki zo ki mun, wallahi tallahi da na auro ki na kawo ki gidan nan, ƙwaran tattara kuɗin je gidan dambe, ana yin kalangu ina liƙawa su ƙare, duk tsiya zan yi suna a gidan dambe.
Gidan dambe?
Gidan dambe. Ana jibgar shagon mada ina liƙawa, ana jibgar horo ina liƙawa, ana jibgar shagon da bata je mu ba ina liƙawa, ana jibgar ibola ina liƙawa, zan yi suna a gidan dambe. Har ki zo kina zumbura min baki saboda kin samu gaula. To ni ba gaula ba ne, baki na iya ba da ɗanɗano daidai. Yanda kika san na tsotsi tsanya haka nake jin baki na. Na auro ki na kawo ki gidana kina zama na ina faɗa kina faɗa. To ki tarkata kayan ki ki bar gidan nan. Shi dai wannan gida ba kan gara ka ɗoro shi ba. Wallahi biki isa ki zauna a gidan nan ba.
Auro ki na kawo ki, ina faɗa kina faɗa, tarkato kayan ki ranka ta tafki bar gidan nan.
Dan Allah mai gida ka min adalci. Daga yin auren zaka ce min tattara in bar gidan nan?
Biki san ni ba kenan. Akan ludayin koko sai in kori mace. Akan dunkulen magi sai in kora mace gida. Biki san ni ba. Ya ki girkice macaccen abincin ki, ki sa min kana a leda wannan kula. Wannan nawa ne na siyo shi a Jakara kasuwa. Ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Yawwa, ki sa min kula na a leda a Jakara kasuwa na siyo shi. Haba da Allah. Yanzu ba da Allah ya taimake ni baki na iya bani ɗanɗano daidai ba. Sai in ƙare, sai na gama kwana asibiti ana kanikanci na ba a samo kaina ba. Wannan kwata, wannan girki. Haba da Allah. Da wannan miyar ƙwaron kwanan na tsotsar addu'a. Da wannan miyar ƙwaron kwanan na tsotsar kaɗanya. Da wannan miyar ƙwaron tsotsi tsaka furzar. Baki da hankali, baki da kai. Baturan da ya tara mutane, yan uwansa turawa ne ban sani ba, Hausawa ne ya tattara su, a'a ya tara su aka karrama ki, duk taron mahaukata ne, sai yanzu na gane.
Dan Allah karki min wasa da kuɗi. Karki min wasa. San da muka yi da ke za ki kawo min kuɗi, ki kawo min kuɗi na. Abin da ya sa na jawo ki nan saboda yana son ki. Kin san yana jin magana kuɗi. Kullum za ki ga ya tsoho mana baki. Sai ya sa na ce mu zo nan mu yi magana. Kar ki min wasa na da kuɗi.
Wallahi ba ki da matsala. Duk yadda muka yi da ke akan kuɗin nan, wallahi insha Allahu zan cika miki alƙawari in kawo miki.
In dai aka cika min alƙawari ne ba ni da matsala. In dai kawai daman ki zo ki karɓar min kuɗi ne ki je ki cinye ki hana ni. Shine matsala.
Ba ƙawata. Dan Allah ki daina wannan zancen. Dama ɗan atamfofi ne na so na siya da ƴan takalma da jakunkuna da ga su nan dai abubuwa ƴan ɗan ci kasuwar azumin nan.
Na kayan mata.
Eh, sabida ina da kwastoma. To kuɗin da yake hannuna baya isa na. Shine na zo na karɓi naki na ƙara. Amma wallahi duk yanda muka yi da ke zan cika miki alƙawari in kawo miki kuɗin ƙawata.
To ba matsala, kin san shi bashi abun ne sai addu'a yanzu. Kana bin mutum bashi ka kira waya ya ki ɗagawa, ka je gidansa ya laɓe a ce baka nan. Kai da kuɗinka a nemi ana maka gani gani, a hana ka dukiyarka kai da kuɗinka ba tare da wani ka tara shi ba. Kai ka tara kuɗinka da guminka da wahalarka ka tara abinka, amma a zo a karɓa biya ya zama bala'i. Ya zo ana gaba da kai.
Haka ne.
Sai sa dama kuma ke kin ga tare muka taso ban isa in ce zan hana ki ba. Ko da dama ni da miki nai dan Allah kar a cinye mun.
Wallahi ƙawata haka ba zai yiwu ba.
To shikenan dai kin ɗau alƙawari.
Kayan nan suna ina rabar da su ana bani kuɗi. In dai na ci kasuwar azumin nan. Ƙarshe ƙarshen azumin nan insha Allahu zan kawo miki.
Kin ɗau alƙawari?
Ai da kin san haka muka yi da ke.
Ke kin kasa gane sharrin kuɗi ne, kin kasa gane sharrin kuɗi ne. Idan baka da kuɗi zaka ce Allah, idan kuma ka samu ai sai addu'a kuma.
To ko sharrin kuɗi. To ƙawata yanzu kina tunanin dan Allah ni ina daga cikin waɗanda za su cinye.
Kai inna lillahi. Gaya miki fa nake yi, wai tunatarwa ce wannan.
Haka ne, ba damuwa, dan Allah ki dai min fatan alkhairi in kawo miki kuɗi.
To Ubangiji Allah ya baki ikon biya na.
Ai ina so gaba ki bani ma fiye da wannan in kin ka ji daɗin alƙawarin da na miki.
To Allah ya baki ikon ki biya ni. Allah ya baki iko. Allah ya baki iko. Allah sa kar ki handame min dukiya.
Insha
Allah ya sa albarka a cikin neman mu.
Ƙawata na gode.
To ni ce da godiya.
Sai kin ji ni.
To wallahi ba zan iya ɗan taka miki ba yau wallahi saboda ɗan jire-jire nake yi. Ki gaida gida. Ma yi waya, ki gaida mama.
Ba ki Ba damuwa.
Za mu yi waya insha Allah.
Insha Allahu.
To na gode. Ki gaida gida.
Na gode. Gida ya ji.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya sa kar min wasa na ni da dukiya. Ka tashi ka ba mutum dukiyarsa yana ganin cewa kai ƙawarsa ce ba. Wallahi Allah sai kin biya ni kuɗina. Allah ba zan lamunta ba ₦5 ke sisin kobo a kuɗina ba su ciwo kai ba yana da baki kuɗina tas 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 kina murna haka za ki je ki damun da kuɗina tas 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 wallahi biyar ta ba ta ciwon kai ba in gaya miki zahiri.
Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi zan dawo miki da kuɗin. Ko yanzu abin da ya sa wallahi mutane ne ba su da amana. Na rabar da kayan gaba ɗaya kuma wallahi sun ƙi bani kuɗi, sun ƙi fitowa, yayi wahala nake yi. Ko nawa kuɗin ba su fito ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kan kura uba wata kan ko naki ma bai fito ba ba ma wai nawa ba naki ke magana ba nawa ba. Sabin jam. Kin san Allah?
Bani kuɗi na. Wallahi akan kuɗi ban da mutunci. Ke kin sani, kin sani, kin sani sarai. To wallahi, wallahi akan biyar ni fa ban yi billahi lazi ba dambatu ba. Ke ba ma magana dambatuwa ni da kuɗi na. Wallahi tallahi sai kin fito min da kuɗi na.
Kan kuɗin za mu dambatu?
Yo, akan kuɗin ma na son rabuwa da mijina ba da Allah ya taimake shi ba. Akan kuɗin, kan kuɗin.
Za ki rabu da mijinki?
A'a, ba zan rabu da shi ba. Ba zan rabu da shi ba. Yana ha'inta ta kamar yadda ka ha'ince ni. Kin san Allah?
To yanzu dai abin da nake so da ke, dan Allah ki yi.
Ni nan kina ganin in yi haƙurin nan, wallahi wani irin ciwon zuciya kike saka min a cikin zuciya.
To zan ce kar ki yi haƙuri ne?
Ni ki bani kuɗi na mana, ni kawai ga kuɗi, in ga ruwan kuɗi kawai malama. Ni ba wani in yi haƙuri, ni ban san haƙuri ba.
To yanzu ya za a yi ya za a yi in kawo miki kuɗi ba tare da na karɓi kuɗin ba?
Ban san kalmar haƙuri ba.
Zan ba ki babu ne?
Ɗan adam kenan. Sai da kika zo kika karɓa. Rimi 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 rimi, in Allah dan Allah dan Allah da ai gashi na gani kuwa Allah ya yarda.
Wallahi ina karɓi kuɗin nan zan baki. Ba ki san wahalan da nake sha da kuɗin abin hawa da nake kashewa ina zuwa ina gurin kowa ya ba da kuɗin nan suna raina min hankali ba. Na rantse.
Kin ga Hajiya, idan zaki yawo ba kaya a jikinki ni ki bani kuɗi na kawai.
Da nawa kuɗin, da nawa kuɗin da naki duk sun maƙale. Wallahi kuɗin ya ƙi fitowa.
Ni in kina cewa da naki da na ciwon zuciya kike so ki saka min. Kar ki sa min ciwon hawan ruwa.
To ai ba naki kaɗai ba ne da na karɓa, har da nawa a ciki.
To ai ma na ya kamata ya fito ba naki ba. Ki fito min da kuɗi na ki ban ko wallahi kwana 3 rak na baki ki bani kuɗi na.
Kwana 3.
Kwana 3 ki bani kuɗi na.
A'a, ki bani sati ɗaya.
Ko unjan.
In je kwana ukun nan ban haɗa kuɗaɗen nan ba kuma mu zo mu ƙara samun wani matsala. Ki bani sati ɗaya. Idan na haɗa kafin sati ɗaya in kawo miki. Amma kwana 3 ai bai ba.
Ba zan iya sati ba. Ba zan iya sati ba, kwana 3 ki bani kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi tallahi duk abin da na miki ke kika siya, dan za ki iya ganin san mata a ƙofar gidanki.
Yanzu za ki iya ƙara na akan kuɗi? Yanzu akan kuɗi ƙawata za ki iya ƙara ta?
A'a, haihuwa ta kika yi da ba zan yi ƙarar ki akan kuɗi na ba ni da kuɗi na?
Kan kuɗin?
Kuɗin.
To kin ga ki sassauta muryarki kar mai gidanki ya je ya ji ya wannan.
Hajiya ki bani kuɗi na, ya daɗe bai jiyo ba. Ai shi yawa kansa da ya san hayaniyar ya san akan kuɗi nake ya albishirin ki. Duk da ya ji hayaniyar ne ya san akan kuɗi nake, sai sa ba ki ga ya sauko ba. Ya san akan kuɗi nake zance. Ki ban kuɗi na. Ki ban kuɗi na.
Dan Allah ki yi ƙasa da ki yi ƙasa da wannan ɗinki dan Allah kar a ji, dan Allah akan
Ki ban kuɗi na. So uku nake ki ban kuɗi na ko to kwana 3 na baki ki ban kuɗi na.
Mu yi maganar Allah wacce ta kamata, wallahi ta kwana 3 bai ba. Kar in je kwana 3 kuma ban kawo miki kuɗin nan ba kuma mu kuma samun matsala. Sati ɗaya za ki bani.
Kwana 3 in baki ban kuɗi na ba za ki ga san mata a ƙofar gidanki. Kar ki ga san mata a ƙofar gidanki ki ce ban kyauta miki ba. Kwana 3 ki bani kuɗi na, duk inda za ki shiga ki fita ki shiga ki fita ki bani kuɗi na.
Na shiga uku.
Kin ga tafiya.
Ƙawata kan kuɗin? Na shiga uku. To Allah ya sa in kawo kuɗin.
Ki albarka.
Ni na gaya maka har sai ka so ka tsinke kunnen.
Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana.
Akan abinci kar da Ai ba abin da ba zan maka ba a nan gidan.
Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana.
In ka ga ban maka ba to dai sai dai in babu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Gida irin san da nake maka me ba zan
Kai ai ni fa kin gama tsinka ni. Kin gama da abin da kika faɗa gaba ɗaya zuciyata ta gama tsinkewa na kasa cewa komai.
maka ba mai gida.
Allah ya miki albarka.
Amin amin mai gida, a da lafiya, Allah ya tsare.
Sai Allah da. Amin.
Allah ya tsare. In dai abinci ne mai gida, ni dai in dai ka ci shi sai ka ƙara. Ni game da abinci mai gida ke.
Alaikum salam. Ah, bai na gajiya. Za ka makaranta? To ba da matsala ku?
Ba matsala.
Allah miki albarka. Lafiya ne.
Na gode da tafi.
To ma da da kin dawo mana. Particularly redemption time. Redemption, redemption, ya ce redemption, redemption kenan. Yanzu da ke redemption.
Ga mai cutar iyali, Ga mara kishin iyali, mai zalunci.
Yasir.
Hafsa.
Kwana biyu na ga ka ɗauke kafanka, ba ka zuwa. Ko dai laifi ne na yi maka?
Ko ɗaya, baki mun laifin komai ba. Kawai dai na fahimci tsakanina da ke akwai bambancin fahimta. Domin abin da na zo miki da shi, ke hankalinki ba a nan yake ba. Ke burinki karatu. Ni kuma so nake mai aure ba tare da ɓata lokaci. Kin ga tafiyar tamu ta yi mararraba ke.
Haka ne. Ka yi gaskiya. A gaskiya ina da burin in yi karatu sosai mai zurfi a rayuwata. Amma Yasir, ai magana aure ya wuci wasa. In kana so na da aure ba wani abu ba ne, zan iya auren ka. Kawai abin da nake so da kai shine in za ka iya aure na ka bar ni in ci gaba da karatu. Normal ba zan iya damuwa ba. Ka gane?
Eh to, ba zan iya ce miki eh ko kuma a'a ba. Amma dai zan je in yi tunani a gida. Alabashi daga baya za ki ji matsayata.
To shikenan, ba matsala. Na gode.
Yawwa, a gaida Umma.
To za su ji. Sai
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Ya gida. Yaya?
Na zo gurin Hafsa ne.
Wani haka? Ko da ciki?
Ni ƙawarta.
Allah sarki. Ina wani ganin yarinya mai fara. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ko? Za ki iya riƙe sirri?
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Na baba.
In san ki nake.
Ka da mun miji.
Ke Fatima. Idan yi kin iya riƙe sirri ko? Allah ko wani. Kai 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 ne ma wallahi Allah kai Allah Allah ne sai ke mun ne wallahi tallahi. Kisa surutu yi bai ba. Surutu kamar na ƙone akan ta ce na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu ni ba mun wasan mutu. Sai ta nan ke. For the past 70 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima, kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidanmu. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawai mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya. Wallahi na yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara.
Sai ina jira.
To insha Allah kar ki ji komai. Ki je gida ki gaishe mun da su mama. Ki mun da bai. Yawwa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya,